Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Matsatsibi littafi na biyu, kashi na biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Lu'man na birnin Tehran bayan ya samu nasarar tsafin Gimbiya Sima. Ta so shi fiye da komai a duniya. Kuma ya sa a kama jarumi Bari da aljani Aftar Ruldes. Al'amarin su boka da Rufus kuwa, bayan sun gama tattaunawa dangane da yadda za su samu nasara akan boka Shamaru shahararre, sai suka yi shiri suka nufi garin sarkin ɓarayin aljanu. Suna cikin tafiya a sararin samaniya su biyar kawai sai ga wani abu mai kama da bakan gizo ya sha gabansu, kuma abin yana fitar da tartsatsin wuta ne tamfar batoyi. Ita kuwa wata ta kasance mai wucin zafi, kana doso ta sai ka ji kamar ana dafa naman jikinka. Cikin tsananin tsoro su duka biyar ɗin suka tara baya a sararin samaniya. Barkawu Sabus, bokan ya samara ta, boka Jinsha, boka Silbani da boka Darfus suka yi tsoro-tsoro kamar jikakken tsumma a ruwa, suna masu duban juna. Kowannen suka duba ka san a matuƙar tsorace suke, don jikinsu ma kakkarwa yake. Cikin ƙarfin hali Markawu Sabu zai dubi aljan Darfus ya ce, "Ya kai sabon boka mai abin al'ajabi, menene wannan abin da ya sha gaban mu?" Darfus ya ɗumi yau da ƙyar ya ce, "Sha kallon yake gaba ɗaya. Hakika daga yau, daga yanzu tamu ta ƙare. Duk wani buri da muke da shi cewa wannan shine abin da muke gani a gaban ba komai ba ne face boka Shamaru shararre." Darfus na gama faɗin hakan suka ji an kyalkyale da mahaukaciyar dariya. Nan take bakan gizon ya rikiɗe ya zama aljani Shamaru, yana mai kyalkyala dariya, wani irin tararin musiba ne ke fita daga bakinsa. Nan take tsoro ya ƙara baibaye su, su Markawu Sabu suka ruɗe, suka rasa abin yi. Shamaru ya duka musu tsawa ya ce, "Ku ƙananan ƙwari, ku sani cewa kun yi sake na riga ku kwana, don haka dole ne na riga ku tashi. Ina sanar da ku cewa a yau ne na fito daga halwar tsafi na, kuma na gano hanyar da zan bi na zama matsatsimi a cikin wasu 'yan shekaru. Duk wani shiri da kuke yi a kaina na san shi, na san da shi. To ku sani cewa na gaba yayi gaba, na baya kuwa sai labari. Ni Shamaru shahararre na gama da duniya, dan na samu gaba ɗayan sirrin cikinta. Da sannu zan mallaki komai da kowa. Ko kuwa ba zan hallaka ku ba, yanzu zan tafi da ku ne zuwa kurkukun fadata da ke cikin tsibirin Barisus da ajiye ku a matsayin fursunoni. Ba zan sake ku ba har sai na zama matsatsibi nan da shekara 19 da wata 6 masu zuwa." Ko da jin wannan batu sai Markawu Sabu suka yunƙura suka juya da baya don su gudu. Amma sai suka ji wata irin iska mai ƙarfin tsiya ta tsaye da su a waje ɗaya, sun kasa yin gaba ko baya. Shamar ya dube sai ya sake kyalkyalewa da dariya, kawai sai ya buɗe tafin hannunsa guda. Take su Markawu Sabu suka zama 'yan ƙanana mini-mini, sai faɗa cikin tafin hannun Shamaru. Shi ko sai ya buɗe aljihun rigarsa ya watsa su ciki, suka ji kamar an jefa su cikin rijiya mai gaba dubu. Take Shamaru ya rikide ya zama bakan gizo, sannan a hankali bakan gizon ya ɓace ɓata a sararin samaniya. Wannan shine abin da ya faru ga su boka Shan bayan sun yi mugun gamo da boka Shamar a sararin samaniya yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa birnin sarkin ɓarayin aljanu. Aljanin da shi kaɗai ne zai iya zuwa fadar boka Shamar ya tsibirin Barizos ya sato adda tsafi. A can fadar sarki Dijalu kuwa, jim kaɗan da aika bafade cikin gida, sai ga kuyanga ta fito ɗauke da butar shayi, siritaccen shayi. Ko da shigowar ta cikin fadar, sai sarki Dijalu ya dube ta ya ce, "Maza ki zuzzuba mana shayin nan mu sha har kowa ya gamsu." Cikin sauri kuyanga ta cika aikinta, tana gama ta shige cikin gida riƙe da butar shayin wacce babu ko ɗigo a ciki. Sarki Dijali ya yi murmushi gami da gyaran murya ya ce, "Shin akwai mai buƙatar ƙarin shayi ne?" Gaba ɗayansu suka ce a'a. Sarki Dijali ya sake yin murmushi a karo na biyu ya ce, "To sai ku nutsu da kyau, dan yanzu zan ba ku labarin hikayar wata azzalumar boka da ake kira Tazibul Lucil da manyan sarakunan duniya guda shida. Wannan al'amari ya faru ne a birnin Sin. Idan kuka nutsu sosai za ku ji abubuwan al'ajabi da kuma tsabar tuggu da kisisina waɗanda za su amfani rayuwarku wajen kare kanku daga sharrin maƙiya da masana. A wani zamani can baya mai tsawo da ya fi da a cikin ƙasar Sin an yi wata gagarumar bokanya mai suna Tazibul Wusul. Masu harsashe a wannan zamani nata babu wata 'ya mace mai yawan shekarunta a duniya, domin aƙalla bata bar duniya ba sai da ta cika shekara 170. Har ta mutu bata taɓa yin aure ba kuma bata taɓa haihuwa ba. Tazibul Lucil ta fara bokanci ne tun tana da shekara 7, sa'ad da ta yi ƙawa da wata aljana 'yar sarkin birnin Sin wadda ake kira Saudatul Azwas. An haifi Tazibul Lucil da Saudatul Azwas a shekara ɗaya ne kuma lokaci guda. Tun sa'ad da sarkin aljanun ya fuskanci haka, sai ya ƙudure a ransa cewa sai ya haɗa ƙawance tsakanin 'yarsa da wannan bil'adama wadda aka haife su rana guda. Saboda haka tun Tazibul Lucil bata fi shekara 2 a duniya ba, ya zamana ya buɗe mata idanu, tana iya ganin kowane irin aljani ba tare da ta tsorata ba. Kuma kullum sai ya kawo mata Saudatul Azwas, sun yini suna wasa tare.
Tun mahaifiyarta Zibin Lucy bai ta fuskanci abin da ke faruwa ga Esther ba, har ta fara ganin abubuwan al'ajabi a tare da ita. Sau tari sai ta ga Tazibin Lucille ta ɗauki abu mai nauyi wanda sai ƙarti 40 sun taru za su iya ɗaukarsa. Haka kuma duk maganar da za ta yi, sai ka ji cewa magana ce da babban mace mai hankali da nutsuwa. Daga nan kuma sai ta fara faɗin abubuwan da za su faru a gaba a birnin Sin. Duk abin da ta faɗa kuwa sai a ga ya tabbata. Haka ma duk irin cutar da mutum ke yi, in dai aka ɗauko shi aka kawo shi gaban Tazibin Lucille a bashi magani, take zai warke. Yayin da jama'ar birnin Sin suka ga baiwar Tazibin Lucille ta yi yawa, sai suka shiga girmama ta ainihin, har ta kai cewa ma ana bauta mata, kuma duk dokar da ta kafa, kowa na birnin kowa na bin ta, sai shi kansa sarki Aliyasul Buhus wanda ke mulkin jama'ar ƙasar Sin gaba ɗaya a wannan lokaci. Lokacin da sarki Aliyasul Buhus ya ga irin girmama da ake yi wa Tazibin Lucille, ya zama an ba ta matsayin abin dogaro, sai hankalin sai ɗagun zama, ya fara tunanin cewa lallai da sannu wannan bokanya za ta raba shi da karagar mulkinsa. A bisa wannan dalili ne ya tara manyan 'yan majalisa a ɓoye don su tattauna wannan matsala a keɓaɓɓen wuri. Bayan dukkanin su 'yan majalisa sun hallara, sai sarki ya miƙe ya gaishe su, sannan ya ce, "Ya ku 'yan majalisa ta, kun sani cewa a halin yanzu wannan sarauta tamu ta shiga wani mugun hali na rashin ɗorewa, domin ko yanzu talakawanmu ba sa jin magana kowa ba ce ta bokanya ta Zibin Lucille. Tabbas al'amarin wannan bokanya daban tsoro yake. Kun sani cewa ba za mu iya yin yaƙi ba da ita ba, kuma ba za mu iya korar ta ba daga cikin ƙasar. Yanzu menene abin yi? Ban tara ku a nan ba don komai sai don mu yanke shawarar da za ta fishe mu, don mu tsira da mutuncinmu kuma mu tsira da mulkinmu." Yayin da sarki Alhessel Bus ya zo nan a zancen, sai gaba ɗayan 'yan majalisar suka ruɗe, hankalin sai ya ɗagun zama tsawon 'yan daƙiƙu. Tsawon daƙiƙa 160 ɗayansu bai ce ofan ba. Daga can sai waziri ya gyara murya ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa idan har muna so mu tsira da mutuncinmu da mulkinmu, dole ne mu cire tsoro daga zukatanmu. Walai dai mu je mu zauna tare da wannan bokanya mu nemi sulhu ta fita daga ƙasar nan, ko kuma mu yi tare a rad mu kore ta da ƙarfin tsiya, tunda dai ba mu jarraba yin hakan ba kuma mun kasa. Ka san an ce rashin ta yi ake yi barin hawa." Sarau sai Galadima ya tare numfashinsa ya ce, "Haba waziri, ya za a yi min irin wannan gangancin? Ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Idan har muna son hakan mai cimma ruwa, dole mu haɗa da yaudara. Tabbas za mu yi nadama idan muka ce za mu yi fito na fito da bokanya ta Zibin Lucille." Ko da Galadima ya faɗa haka, sai sarki Ali Alaisul Buzi ya ayyana zuciya, sannan ya dubi kowa ya ce, "Hakika kai ma ka zo da uzuri babba. To wai shin me zai hana mu je mu nemi sulhu da ita?" Kamar haɗin baki sai gaba ɗayan 'yan majalisar suka amince da wannan shawara ta sarki Aliyasul Buhus, kuma aka tsaye da magana akan cewa gobe da safe za su ɗunguma gaba ɗaya su je kogon tsafin bokanya ta Zibin Lucille don warware wannan matsala. Kash, rashin sani ya fi dare dai. Inda sarki Aliyasul Buhus da 'yan majalisar sun san abin da zai biyo baya, da ba su yanke wannan shawara ba. A shekari da hantsi sarki Aliyasul Buhus da 'yan majalisarsa gaba ɗaya suka yawa suka tafi zuwa kogon tsafin bokanya ta Zibin Lucille. A wannan lokaci ta Zibin Lucille ba ta fi shekara 80 ba a duniya. Ko da zuwan sarki Aliyasul Buhus bakin kogon, sai suka ja dunga suka yi cirko cirko suna masu kallon kogon wanda ya kasance rufe, babu wata ƙofa ko ƙofar shiga. Nan fa suka yi tsuru-tsuru suna kallon juna, suka rasa abin yi. Suna cikin wannan hali ne suka ji wata irin mahaukaciyar dariya ta cika jejin gaba ɗaya. Cikin amo da amsa kuwa, ba zato ba tsammani sai ga wani murgujejen aljani mai ɗan ƙanƙanin kai da tsawo kamar shantu ya bayyana. Yana da faffaɗin ƙirji cike da gashi mai faɗin kamu 100, hannayensa dogaye ne zankala-zankala kuma sirara tamkar wuyan zalbe. Ƙafafunsa kuwa guda huɗu ne murtuka-murtuka kamar bishiyar kuka. Saboda tsananin ƙarar dariya wannan aljani, sai da su Aliyasul Buhus suka ji kamar kunnuwansu za su toshe. Ba shiri suka faɗo ƙasa da kan dawakansu, suna masu toshe kunnuwansu da hannuwansu. Iskar bakin aljanin kuwa ta tashi hankalin komai da ke wajen, hatta duwatsun wajen sai da suka kama girgiza. Lokaci guda aljanin ya yi tsit, komai tsaya cak, komai tsaya cak. Kafin su sarki Aliyasul Buhus su buɗe baki su ce wani abu, tuni aljanin ya feso musu iskar bakinsa. Take suka rikida suka zama guguwa. Aljanin ya cire battar fatar da ke ɗaure a ƙugunsa ya buɗe, sai guguwar ta shige ciki, sannan ya rufe. Kawai sai ɓace ɓat, bai bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar cikin kogon bokanya ta Zibin Lucille. Babu yadda za a yi mutum ya tsinci kansa a cikin wannan wuri ya yarda cewa a cikin kogo yake. Domin kuwa gaba ɗayan wannan gini Yake da dutsen lu'u-lu'u, kayan ƙawa kuwa ga su nan iri-iri birjik iyakar ganin mutum. Zaune akan wata karagar zinariya kuma riƙe da gajeriyar sandar tsafi. Tsohuwa Tazibul Lucil ce. Tazibul Lucil ta kasance 'yar shekara ya tsamurmura kamar a hure ta da faɗi. Kamar a hure ta ta faɗi. Duk da ta kasance tsohuwa, tana da kyawun fuska kuma babu wani abin muni a jikinta. Koyaushe fuskarta a cikin annuri take kamar ta mai tausayi da imani. Amma kuwa al'amarin ba haka ba ne, domin zuciyarta baƙi irin ce cike da mugun nufi da rashin tausayi. Ko da bayyana aljanin sai ya yi sujjada a gare ta, ya miƙa mata babbar ta tsafa. Ita ko sai ta miƙe zuma ta karɓi wata ta ɗaga ta sama, sannan ta kece da dariyar mugunta. Sai da ta jima tana dariya sannan ta dubi aljanin ta ce, "Gaishe ka Haddabul Bugur, hakika yau ka yi mini kyakkyawan aiki." Haddabul Gubur ya yi murmushi ya ce, "Godiya nake uwar bokaye." Ba tare da ta ce komai ba sai ta sake buɗe batta fata, sannan ta buɗe wa guguwar ciki, ta yi fitar burbu ta zuba ƙasa ta rinka katantawa waje ɗaya. Tazibul Lucil ta yi nuni ga guguwar da sandarta ta tsafi tana mai cewa, "Gaba ɗayan ku zama nakasassu masu mutuwar ɓarin jiki." Rufe bakinta ke da wuya sai sarki Aliyu Bush da 'yan majalisarsa suka bayyana gaba ɗayansu a kwakwance, kowannensu rabin jikinsu a shanye. Ko da suka dubi jikunansu suka ga halin da suka kasance, sai duk suka fashe da kuka suna masu tuba ga bokanya Tazibul Lucil. Ita ko sai ta ƙyalƙyale da dariya domin dariya lokacin da suke ta roƙonta. Lokaci guda kuma ta daka musu tsawa, ta murtuke fuska ta ce, "Kai can ku waɗannan sarakuna, lallai ba zan yafe muku ba domin kun kawo matuƙar raini a gare ni. Shin kuna tsammanin har akwai wani abu da za ku ƙulla a sirrance wanda ban sani ba? Duk abin da kuka shirya a majalisa jiya na gani kuma na ji. Ina tabbatar muku da cewa sai na nuna muku cewa ni Tazibul Lucil na fi gaban raini. Kai ba ma ku ba, gaba ɗayan manyan sarakunan duniyan nan kun jawo musu bala'i. Na rantse da darajar ƙarfin tsafi na, duk wani sarki mai ji da kansa dole da ke cikin duniyan nan da 'yan majalisar sa gaba ɗaya sai na maishe su nakasassu kamar yadda na maida ku yanzu." Yayin da Tazibul Lucil ta zo nan a zancenta, sai sarki Aliyasul Bus ya yankura da ƙarya jingina kafaɗarsa jikin wata kujera yana mai fuskantar Tazibul Lucil ya ce, "Ya ke wannan matsafiya, na ji abin da kika faɗi kuma na tabbatar da cewa ba za ki yafe mana ba, amma ina son na nemi alfarma guda biyu a wajen saboda albarkar darajar ɗaukar ki da girman ki a wajen sannan al'ummar ƙasar nan. Ina son duk abin da za ku yi mana kada laifin mai shafi zuri'ar mu. Alfarma ta biyu ita ce ina son ki sanar da mu yadda za mu samu maganin da za mu warke daga wannan cuta, don ya zama na ko da ba ki raye a doron ƙasa za mu iya ƙoƙarin neman maganin. Duk da cewa kuwa mun san cewa ba za mu iya samun maganin ba, amma ai mai rai baya fitar da samun rabo." Ko da jin wannan batu sai bokanya ta Zibul Lusul ta kyalkyale da dariya har sau uku. Sannan ta ce, "Ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa ba a taɓa neman alfarma ba a wajena na ƙi face abin da dama na yi rantsuwa akan ƙin yinsa. Bisa wannan dalilin na rantse darajar tsafi ba zan taɓa cutar da iyalinku ba, kuma ba zan sanar da ku yadda za ku samu maganin da za ku sha ku warke daga wannan cuta ba. Gobe da daddare ku yi sani cewa bayan bayani zai riske ku cikin gidajen ku." Tana gama faɗin haka ta dubi aljani Haddabul Gubur ta ce, "Maza ku kwashe su ka mai da su kowa gidansa domin 'yan domin iyalan su ci gaba da yin jinyar su bisa wannan cuta ta ajali, domin kuwa ita ce sanadiyar mutuwarsu. Tabbas babu wanda zai ƙara shafe shekara sama da shekara 3 nan gaba a rayuwarsa. Kuma ka yi sauri ka dawo nan domin ina son ka kirawo min gaba ɗayan hadimaina domin mu yi shirin zagaye duniyar nan a cikin kwana 40 don yaɗa wannan cuta ga dukkanin manyan sarakunan duniya da 'yan majalisarsu." Kafin Tazibul Lucil ta gama rufe bakinta, tuni aljani Haddabul Gubur ya kwashi sarki Aliyasul Bozi na goma sha Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba, yayin da iyalan sarki da 'yan majalisar sarki da iyalan 'yan majalisar suka ga abin da ya faru, sai hankalin sai ɗugunzuma, gari ya ruɗe. Ko ina ka gifta babu zancen da ake yi sai wannan annobar cuta da ta samu sarakunan garin nan.
Kwanan da aka je aka sare liman wani ne ya je ga wai.
Nan fa jama'ar gari suka yi ta shawarwari iri-iri. Har ma aka haɗa kai aka ƙudiri niyyar zuwa kogon Tazibul Lusul don a roƙe ta gafara. Bayan jama'ar gari sun yi dandazo da niyyar tafiya, sai kawai aka ga aljani Addagul Gubur ya bayyana a sararin sama. Nan take tsoro ya baibaye kowa, jama'a suka firgice suka kama iface-iface da guje-guje. Cikin kakkausar murya Addatul Gubur ya daka tsawa yana mai cewa, ya ku jama'ar birnin Sin, na umarce ku da ku tsaya waje guda ku saurari saƙo daga mai girma uwar bokaye, ko kuma yanzun nan na yi fushi da fushinta. Ko da jin wannan batu sai kowa ya tsaya cak a inda yake, gaba ɗaya garin ya yi tsit, tamkar babu wani mai rai a in ka ɗauke dukkan kukan ƙwari da na tsuntsaye da kuma sautin iska da ke kaɗawa. Ba ka jin motsin komai. Haddatu Gobir ya murya ya ce, mai girma uwar bokaye ta ce a gaya muku cewa ba ta da buƙatar ganin ɗayanku don neman gafarar ta bisa abin da ta yi wa sarki da 'yan majalisarsa, kuma ta ce tana mai yi muku gargaɗi cewa duk wanda ya kuskure ya je gare ta akan wannan batu, abin da ya sami sarki da 'yan majalisarsa shine zai same shi. Ko da Haddagul Gubur ya zo nan a zancensa sai ya ɓace ɓat. Nan fa gari ya ruɗe, masu kuka na yi, masu faɗin albarkacin bakin na yi. A can
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa